Ina wa dukkanin pioneers na faɗin duniya fatan alheri. A wannan bidiyon za mu nuna muku yadda za ku matsar, ko na ce yadda za ku yi moving na Pi coins ɗinku da ya shigo wallet ɗinku ya koma available balance. Sakamakon dole sai Pi coins suna available balance ne sannan za mu iya amfani da su, ma'ana za mu iya fitar da shi daga wallet ɗinmu mu tura zuwa wata wallet ɗin domin siye da sayarwa da sauransu. Farko dai za mu shiga Pi Browser ɗinmu ne kamar yadda muke ciki a yanzu, sai mu shiga wallet ɗinmu. Za mu iya buɗe ta ta hanyar sanya passphrase ko fingerprint, sai dai za mu yi amfani da fingerprint ne mu buɗe a yanzu. Don haka sai mu danna unlock with fingerprint, sai mu ɗora ɗan yatsanmu a jikin fingerprint sensor na wayarmu. Kai tsaye wallet ɗin zai buɗe. Idan muka lura, za mu ga muna da Pi coins guda 151, amma idan muka duba available balance, ai za mu ga ba komai, zero. To don haka yanzu za mu tsallako da su, ko na ce za mu matso da su su da available balance ɗin. Sai da kar mu manta cewa dole sai Pi coins ɗinmu sun zauna zaman dako na kwanaki 14 a wallet ɗinmu bayan sun shigo, sannan fa muke da damar da za mu iya moving ɗinsu zuwa available balance. Kun ga kenan idan ba su cika wannan kwanaki 14 a wallet ɗinmu ba bayan shigowarsu, ba za su iya tafiya available balance ba. Don haka kai tsaye sai mu danna nan wajen inda suka sanya migration. Bayan mun danna, za mu ga Pi coins ɗinmu sun rabu gida biyu. Waɗannan guda 75 ɗin an yi lockup ɗinsu na ƙasan nan, wanda ba za su buɗe ba sai 4 ga watan 7 2023, shekara mai zuwa kenan. Kuma kenan an yi lockup ɗinsu na shekara ɗaya. Su kuma guda 74 nan su ne wanda za mu iya moving ɗinsu a yanzu. To don haka kai tsaye sai mu danna nan inda suka rubuta move. Bayan mun danna, zai nuna mana wannan rubutun, sai mu danna confirm. Za su ce mana success, mun riga da mun matsar da Pi coins ɗinmu zuwa available balance, congratulations. Sai mu danna dismiss. Don haka idan muka duba available balance a yanzu, za mu ga Pi coin ɗinmu sun shigo cikin available balance, ga su guda 74.84 kenan. Ina ba mu shawara, kai da ka kasance pioneer, yana da muhimmanci matuƙa ku kalli waɗannan bidiyo guda biyu. Kai tsaye ku danna hotonsa, zai kai ku cikin bidiyon, ko kuma ku shiga ta cikin description da ke kasan bidiyon nan domin ku kalle shi. Fatan alkhairi, sai an jima.